Wacce za ta kai ka daga nan zuwa daga Kamfanin Doka, wacce za ta fito da kai Huntuwa, kusan shekara 3 an daina bin hanyar. Amma yanzu kwanan nan da aka buɗe nan hanyoyin, yanzu hanyar tana nan ana yin lodi, kowa ya dawo yana harkokinsa. Mota za ta fita daga nan ta je har Huntuwa. Yanzu za ka tashi daga nan ka tafi Birnin Gwari ba matsala, saboda waɗanda suka ce in dai su ne matsala, su suka hana yankin zaman lafiya, to lokaci ya za su bar yankin ya zauna lafiya. To yanzu wannan ƙoƙarin da mai girma gwamna ya tsaya aka yi, aka ba hanyoyi na maslaha, aka tattauna, aka samu natija, aka je shekaran jiya aka buɗe kasuwar shanun da ta yi shekara 3 an daina cinta. Eh, shekara nawa? 10. Kasuwar mutanen Fulani da da ba sa iya shigowa cikin gari su shigo su yi harkokinsu su fita, mutane da ba sa iya zuwa daji su je su yi aiki na kowa na fita daji. To wai yanzu wai wannan alkhairin ka faɗa, ka ce ai mai girma gwamna addu'a, ai masa fatan alkhairi, amma su mutanen da suke can wanda aka je aka masu wannan, su sun san abin da aka ji aka yi. To wai wani wannan din ma ka faɗa ka ce mai girma gwamna ga ƙoƙarin da wai shikenan, wai dan me za ka faɗa? So wallahi yadda muke da haƙƙi akan shugabannin, suna da haƙƙi akan mu, kuma Allah zai tambaye kowa. Daga cikin haƙƙin da suke da shi akan mu shine bai kamata ya zamanto mutane suna addu'a mummuna ba koyaushe akan shugabanninsu. Addu'a ta alkhairi ya kamata a dinga. Yanzu me yasa an kaje Saudiya kullun zaka ga tana burge ka, taqaddum take samu? Dan Allah kai waɗanda suke zuwa Saudiya da waɗanda suke kallon malamansu suna karatu akan mumbari, dan Allah da yaushe da yaushe ka taɓa ji a masallacin Ka'aba ko a masallacin Harami na Madina limaman suna tsinuwa ga shugabannin? Ka taɓa ji? Kullum addu'a suke yi, suna addu'a ga shugabannin, Allah ya shirye su, Allah ya karfafe su, Allah ya musu kaza, sai ƙasar ta zauna lafiya. To mu kuma abin da muka saba da shi shine tsinuwa. Shi yasa da kun fito kun tsitsine, ana gama tsitsina sai a ce to shikenan an ƙara kuɗin mai. Kuma wallahi sai kun siya, ba dai kun tsine ba. Eh, kuma ba wata ƙasar da za ku zauna. To yanzu ana cikin wannan sai ga maganan ma haraji a taso. Wanda ni gaskiya ban fahimci ni kaina harajin nan ya yake ba yanzu. Akwai buƙatar wallahi mu a matsayin mu na masu karantar da addini sai sun zo sun mana bayani ya harajin nan yake ma tukunna. Saboda ana maganan cewa wai in dai za ka yi alaƙa da banki ko gyaɗa za ka siya ta banki sai an cina wani ba haka karatun yake ba. To gaskiyar magana akwai buƙatar mu wallahi sai ma an zo an mana bayani wai ya ma harajin nan yake, dan mu ba mu kawai duk abin da muke ji jita jita fa muke ta ji kawai, an ce kaza, an ce kaza, ye ye ye. Sannan wani abu, kun ga wannan abin da ake ciki natija ne na akwai sanatoci guda huɗu: akwai Kawu Sumaila, akwai Tambuwal, akwai Wamako, akwai Sanata Shehu Buba a wancan lokacin. Wala barin faɗa muku, duk wani sanata da koga yanzu yana ta da jijiyar wuya, ai an yi lokacin da a baya sanda Sanata Abdulaziz Yari ya tsaya yana so a zaɓe shi a matsayin shugaban majalisa. Lalla wa'annan sanatocin da suke ihu suna ina ne? Wayannan gwamnonin da yanzu suke ihu suna ina ne? Wace gudunmawa suka bayar Sanata Abdulaziz ya zama shugaban majalisa? A lokacin Sanata Kawu Sumaila abin da yake faɗa, wannan kujeran ta Senate President ta fi kujerar vice president muhimmanci. Mai dalilin da yasa aka kawo Akpabio? Wannan fa shine dalilin da yasa aka kawo shi, ta yadda duk abin da aka zo da shi ya sami hannu ya yi mai ya wuce. To waɗanda suka zo suka tsaya a baya aka yi ta rigiman nan, sanda wasu suka tsaya daga nan arewa suka ce sai namu daga nan yankin ya zama shine sanad president, shine Sanata Abdulaziz Yari. To in suna cikin masu magana yanzu suna cewa arewa za ta shiga matsala, mutane za su shiga bala'i. Idan wani gwamna ne ka ji ya yi magana, ka tambaye shi, ai sun san za a kawo Akpabio. Kuma daga cikin dalilan da zai sa a kawo Akpabio shine duk abin da shugaban ƙasa ya kawo, in abin ya kawo a bashi ya wuce yadda yake, kada a kawo abu mai cikas.
Ai sun san Sanata Abdulaziz Yari ya tsaya yana neman takarar kujeran nan. To sai ku duba ku gani a ina suke a lokacin. In suna cikin waɗanda sanda Sanata Abdulaziz Yari ke neman kujeran shiru suka yi, ko suna cikin waɗanda ba su goyi baya ba, kuma su zo yanzu su faɗa muku su ce wai suna maganan arewa, wai saboda arewa kar ta samu matsala. A dai wata magana yau mu da yake mun san karatun, a dai ci gaba, a dai wata magana. Kun san wasu sun ɗauka fa su ne arewan fa. Duk wanda yake da wata buƙata in bata biya ba, to in bala'i ya taso sai ya dawo sai ka ji yana maganan arewan. Kakka ɗauka ko ku ne arewa. A'a, yanzu shi shine wa? Shi shine arewan yanzu. Shi shine arewa. Wadda mu wallahi muna ma buƙatar ma zo a mana bayani, don wallahi mu jita jita ma muke ta ji kan maganan harajin nan, ya yake ya yake, ba mu gane ba. Amma dai asalin yanzu rigimar da ake da aka kai majalisa, ana zuwa aka ce an yi karatu na ɗaya na biyu, yana da alaƙa da waye shugaban majalisa ne yanzu. Kuma dalilin kawo shi kenan dama duk tarkacen da aka kwaso in ya zo ta gaban shi ya yi ya wuce. Kuma su san da ake wa'annan sun sani, na faɗa muku wa'annan sanatocin guda huɗu sun kaɗan daga ciki, ba su ba ne, akwai wasu. Amma sai ku je ku bincika yanzu gwamnonin da suke ihu yanzu da wasu daga cikin sanatocin da waye da waye, su san da ake maganan kawo Akpabio, wace gudunmawa suka bayar kar a kawo shi, wace gudunmawa suka bayar dan ɗan arewa ya zama to shi ke kan kujeran. Shi zai bayar idan an zo da abin da yake matsala ce tawa ta arewa, idan ɗan arewa ke kai sai sa a kalli matsalar da kuka zo da ita, saboda yanzu wanda yake kai nawaye naku ne. Amma sanda ba naku ba ne wani ne, to ba sai a hankali ba. Mu dai mu ja karatu ko wa da alahum bis sulhi ko bis salahi. Saboda haka a ci gaba da musu addu'a ta alkhairi. Yawa Allah ya shirye su, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya dawo da su kan daidai, Allah ya sa tausayi da jin kai da rahama cikin zukatan mutanen nan. Don wa'annan addu'o'in su kaɗai za a dinga in Allah ya karɓa ku samu sauƙi. In kana so ka gane tsinuwa bala'i ne, nefan Najeriya za ka kalla, tunda mutane suke tsine mata kullum aka waye gari aka kwana, ƙara gyaruwa take ko ƙara lalacewa take? Kwanan nan ma ba ana maganin cewa ko an gyara menene wajen biliyan 8 da wani abu, wani gyara da aka yi ya shafi wutan, ana magana an kashe miliyan 8,000 da wani abu, kuma gashi nan kana kallo har yanzu aka ake ta fama ana ta ƙiƙiƙa. To don Allah mutane, yanzu wannan magana fafa da nake yi, akwai wanda in ka ce a daina mu tsine mu shugabannin, lokacin zai ji ƙarfin cewa to wallahi sai an tsine musu. A ce in kana so ka gane tsinuwa sharri ce, idan kana zaune a unguwa ka kalli ɗan da mamarsa ta tsine mir, Allah ya karɓi tsinuwar. Wallahi za ka ga sai ya sha wuya, sai ta sha wuya, society sai an sha wuya, saboda mamashi ta yi ta tsine ma albarka. To haka kullum mutane suke ba sa fatan alkhairi ga shugabanni sai tsinuwa. Mu za mu faɗi abin da yake ba daidai ba ne, amma kuma ba ma goyon bayan ku ku dinga la'anta shugabanni kuna tsine musu, wannan ba daidai ba ne. To shine malam ya ce faqad kharaja, ya fita, min qawlil khawariji, daga maganan khawarij da ya kawo, awwalihi wa akhirihi, farko da ƙarshe. Wa man qala, dan mutumin da ya faɗa, al maqadiru, ya ce ababan da Allah ke kaddara, kulluha, dukkan ta, minallahi, daga wajen Allah ne, khairuha wa sharruha, alkhairinta da sharrinta. Idan an ce sharruha bin nisba zuwa gare ka, yanzu ka tashi daga karatu za ka tsallaka kwata sai baka ganta ba, sai ka fada, Allah ya kiyaye, wataƙila sai ka kare. Kaga kai kariya sharri ne a gurinka ko? To amma a gurin Allah ba dan ka karye shi a gurinsa sharri ne? A'a. Shi yasa manzon Allah kaga da ya tashi sai ya ce wal khairu bi yadika wash sharru laysa ilayka. Allah gaba ɗaya alheri a hannunka ke, babu sharri a hannun wa? A hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da ya zo qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u, sai ya ce bi yadikal khairu. Allah a hannunka alkhairi yake, innaka ala kulli shay'in qadir. Yudillu man yasha'u, Allah yana batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha'u, sannan ya shiryar da wanda ya ga dama. Idan mutum ya yadda da kaddara, to faqad kharaja, ya fita, min qawlil qadariyyati, daga maganganun qadariyya. Qadariyya guda biyu, da annufatu da almujabbira, awwalihi farko, wa akhirihi da kuma ƙarshe. Wa huwa sahibu sunnatin, to mai wannan aqidar ma'abucin sunna ne, inji al-Imam al-Barbahari.
Da aka su wato ƙadariya mun faɗa, mun ce an samu almujabbira da kuma annufatu, wanda suka kore ƙaddara suka ce gaba ɗaya ma ba su yarda da ita ba. Sannan an samu wanda su kuma kawai suka zo suka ce duk abin da ma kai ƙaddara ne kawai. Yawwa, kada ka wani yana iya kana zaune ya share rama mari wani aka ce to wala Allah ne kaddara sai na mare ka wallahi. Ya karɓi kuɗin ka ya ci, dawo min da kuɗi na wani, sai ce wallahi Allah ne ya kaddara sai na karɓi kuɗin ka na ci. To ya maganan kuɗi na? Ce to wallahi sai ka jira sai ran da Allah ya kaddara in dawo maka da suna, dawo maka da su. To wayannan su ne almujabbira. Yau kadariyan ba almujabbira kenan. To shine malam yake faɗa yake cewa a kun ga an kai sai yake faɗa yake cewa wa huwa sahibu sunnatin, wannan ma abutun sunna ne, wa bid'atun ko shine na 149. Bid'ar da zaharat ta bayyana hiya kufrun billahi al'azim, ita ce kafirci da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man qala biha, duk mutumin da ya faɗe ta kuma ya ƙudirce ta iya yadda da ita, fa huwa kafirun billahi la shakka fihi, wannan ya kafirce ma Allah. Man yu'minu bir raja'a, duk mutumin da ya imani cewa akwai raja'a in aqidar Shi'a, an fahimta ai, shine hada inda Shi'a fa innahum yaquluna innal amwata min al a'imma, matattu daga cikin a'imma. Yanzu dan Shi'a fa yana da aqidar cewa sai da na Ali zai dawo duniya ba, al-Imamu Hassan, al-Imamu Husaini da wa'annan, kai ba ma wa'annan ba, hatta wa'annan da aka kakashe a rigingimin nan, duk za su dawo duniya. Za a ɗan yi wani ɗan ƙaramin tashin alkiyama kafin wancan. Kuma suna kamo wasu ayoyin Ƙur'ani su murɗe su ba su muguwar fassara. Kaman ƙalu rabbana amatta nasnatayn, Allah ka kashe mu so biyu, wa ahyayta nasnatayn, ka raya mu so nawa? So biyu. Sai su kafa hujja da shi. Sai ce to za a yi raja'a. Akwai wani bidiyo na Zakzaky da na san wannan magana za ta zo nan, da na zo na kunna shi kunji yana magana cewa ai wa'annan duk wa'annan shaƙiyan da suka mutu a Zariya duk za a dawo da su. So baka cewa wane idan an mutu zai dawo. Allah ya ce wa haramun ala qaryatin annahum me haramun ne, ba zai mayu ba in ji Allah a ce mu hallaka mutanen wani gari mu kashe su kuma a ce a dawo da su. In ka ce wane zai dawo duniya, to magana ce da take buƙatar nasi. Wasu suna kafa hujja da cewa ai gashi abin da ba su gane ba, akwai bambanci abu ya faru kafin manzon Allah ya zo, Allah ya bashi labari ta fuskar wahayi cewa abin ya yi me ya faru. Kai yanzu in ka ce zai faru nan gaba, kaga magana kake ta gaibi, ita ma yanzu tana buƙatar me? Tana buƙatar ainihin wato dalili. Shi yasa a Suratul Baqara, wanda dama yana daga cikin dalilan da yasa muke cewa maliki yawmiddini, wanda ya san tafsirin Qur'ani ya san ita Suratul Baqara, Fatiha, duk abin da ka sani na kanun labarin Qur'ani ta nade shi. To abin da zai biyo ba tun daga Suratul Baqara raguwan surorin Qur'ani 113, to sharhi ne na kanun labaran abin da Suratul Baqara ta kunsa. Shi yasa aka ce a ciki maliki yawmiddini. E, Fatiha ka sharhi ne na Fatiha ko kanun labarai. Aka ce maliki yawmiddini, wanda ya mallaki mai ranar sakamako. To wasu suna kafa hujja da yayin da ya ce maka shi ya mallaki ranar sakamako, to sai ya kawo ƙissoshi guda biyar a cikin Suratul Baƙara don ya nuna maka cewa fa in an mutu za fa a tashi. Idan kana ganin cewa idan an mutu ba za a ainihin wato tashi ba. Waje na farko, lokacin da mutanen Annabi Musa suka bauta ma ainihin wato ɗan maraƙi, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wato wa idh qala Musa liqaumihi, wato ya qaumi inni innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadikum al-ijla fatubu faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. To wa idh qultum ya Musa, sanda suka ce ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba za mu taɓa yin imani da kai ba har sai Allah ya fito kuru-kuru tukunna mun gan shi ido da ido.
Allah maɗaukakin sarki ya ce fa akhadhkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Allah ya turo tsawa ta kashe su, kuma kuna kallo lokacin da Allah ya turo tsawa kafin ta ɗauki ran kowa. Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum, sannan muka tayar da ku bayan kun mutu. Kaga wannan shine guri na ɗaya da Allah ya tabbatar da ga wasu mutane sun mutu kuma Allah subhanahu wata'ala ya tashe su. Waje na biyu, lokacin da aka yi kisa, suka zo suka samu Annabi Musa suka ce an yi kisa. Annabi Musa ya ce musu inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara, Allah yana umurta ku ku je ku yanka sanuwa. Suka ce wa Annabi Musa a tattakhiduna huzwa, zan ban da renin wayo a ce maka an yi kisa ka ce wai a je a yanka sanuwa. Annabi Musa ya ce musu qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Suka zo suka yi ta tambaye tambaye, qala du'u lana rabbaka yubayyin lana mahi, a bayyana masu wace irin sanuwa, ya launin ta yake, ya kaza yake, ya kaza yake. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya tafi ƙarshen cewa iz qataltum nafsan, kutan lokacin da kuka kashe wata rai faddara atun fiha, aka zo ana tunkuɗa wa juna laifin, wayannan su ce wane ne, wannan su ce wane ne. Kuma wanda ya je kisan nan asali ya je ya kashe wani ne saboda yana da alaƙa da shi ta nasaba don ya ci dukin gadon dukiyarsa. Aka ɗauki gawan aka je aka ajiye ƙofar gidan wanda ba shi ya kisa ba, gari yawa aka hau rikici. Da haka wa'annan su ce wane ne, wa'annan su ce wane ne, shine faddara atun fiya, aka dinga tunkuɗa wa juna laifin. Allah ya ce musu wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, amma abin da kuka ɓoye Allah sai ya fito da shi. Da aka faƙul nadribuhu bi ba'diha, aka ce su samo saniyar da suka samu, sai suka je suka ɗauko wani ɓangare na saniyar sai suka daki wanda ya mutu, sai ya miƙe ya yi bayani ya ce wane ne izo ya kashe ni, ya yi bayanin yadda matsala ta faru tiriyan tiriyan, ya gama bayani sannan sai ya koma kuma ya mutu. Shine Allah yake cewa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktum faqul nadribuhu bi ba'diha. Da aka dake shi da sashen sano ya tashi ya bayanin abin da ya faru, sai Allah ya ce masa kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, yadda kuka ga wannan a gaban ku ya mutu, kun tabbatar an kashe shi dan da makami aka yi amfani, amma ya tashi yi bayanin ga yadda matsalar ta faru kuma ya sake mutuwa. Wa yurikum ayatihi, Allah yana nuna muku ayoyinsa la'allakum taqilu, dan ku zamanto masu hankali. To wannan shine guri na biyu da Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa an kawo maganar abin da ya shafi ainihin wato kisa na ainihin wato mutum a cikin Alƙur'ani. Sannan guri na uku da Allah madaukakin sarki ya kawo shine maganar da Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa mutanen da Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ila alladhina kharaju, baka ga waɗanda suka fita ba, min diyarihim hum ulufun hadara al-maut, su dubunnai ne suna jin tsoron mutuwa. Fa qala lahum Allahu mutu, suna fita suna jin tsoron mutuwa, an sa su aikin Allah sun ki, sai Allah ya ce to ku mutu tunda mutuwa kuke jin tsoro. Allah madaukakin sarki ya ce fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahu, bayan Allah ya ce su mutu sun mutu, sannan Allah sai ya sake rayar da su. Inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas walakinna akthara an-nas la yashkurun. Shi yasa ga ayar da ta biyo dan ka gane asali jihadi suka ki, sai Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allaha sami'un alim. Wannan shine guri na uku. Sai guri na huɗu, maganan annabi ainihin wato Ibrahim ko maganan Uzairu da Allah ya ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha, ya zo wucewa sai ya ga gari kaman Kaduna ya zama kango, sai ya tsaya yana mamaki, ya ce anna yuhyi Allahu hadhihi, anna tiyaya ko yana mamaki, a'a anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ta'ajjub, hanya ko zai yiwu a ce garin nan ya akwai ban mamaki a ce wai yanzu garin nan bayan ya zama kango ba kowa an watse, a ce Allah kuma ya sake dawo da garin yadda yi. Wannan maganar dai yana yin tafa amatahu Allahu mi'ata ami, Allah ya kashe shi sai da ya shekara 100 a gurin. Thumma ba'asa, sannan Allah ya tashe shi ya ce masa qala kam labista, wani tsawon lokaci ka zauna a nan gurin? Qala sai ce labistu yawman aw ba'da yau, sai ce ka ina ganin ko dai wuni ko rabin wuni. Allah ya ce masa qala bal labista mi'ata amin, shekara 100 kai a nan gurin, amma fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna.
Kalli abincinka da abin shanka da kai guzuri shekara 100 yadda yake, Allah ya riƙe shi ya hana shi lalacewa. Sannan wanzur ila himarika, ka kalli jakinka. Ya duba ya ga jaki ya zama ƙwarangwal, sai ƙasusuwa ba nama. Wali naj'alaka ayatan linnasi. Sannan wanzur ila al-idami kaifa nunshizuha. Allah ya ce kalli ƙasusuwan yadda za mu haɗa su, summa naksuha lahama. A gaban ka nama zai zo ya rufe jakin. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Da haka garin da yake ganin ya za Allah ya za garin ya rayu, yana tashi ya ga gari ya zama Madina, ya zama birni, mutane kowa a to shekara 100 malam ya ga gari ga gine-gine, ga mutane nan, kowa na ta shi kansa abincin nasa. Da aka tambaye shi wani lokaci ka ɗauka, cewa ya labistu yawman aw ba'da yawm. Allah ya ce a'a, shekara 100 ke, amma kalli abincinka yadda yake shekara 100 yana nan yadda yake, ba a canza shi ba. To wannan shine guri na huɗu a Qur'ani. Sannan sai magana Annabi Ibrahim da yake rabbi arini kaifa tuhil mauta. Allah, ina so ka nuna min yadda idan matacce ya mutu zaka iya raya shi. Allah ya ce a wadan tu'min, baka yadda ba ne? Ya ce qala bala, Allah na yadda, amma walakin liyatma inna qalbi, ina so zuciyata ta ƙara natsuwa ne. To sai su kafa hujja da waɗannan kissoshin. To waɗannan labarai ne da suka faru, yana daga cikin tilka min anba'il gaibi nuhiha ilaika. Daga taskar gaibi Allah ya ɗauko yake ba annabi labari, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Kai da mutanenka ba wanda ya san wannan labarin kafin Allah ya faɗa wa annabi. To in ka ce zai faru ga wani nan gaba, to kana buƙatar sai ka faɗa mana inda Allah ya yi ma annabi wahayi ya ce zai faru ga wani nan gaba. In ba ka ba, magana banza ce za ka faɗa. To suna cikin abin da suke kafa hujja da shi da wasu ayoyi da suke murɗewa a Ƙur'ani. To haka in Allah ya kai mu sati mai zuwa, zan nemo bidiyon, za mu zo mu kunna muryar Zakzaky, za ku ji yana maganan aqidatul raja'a. Eh, ruja'a ma suke cewa za a dawo duniya. Saboda haka duk mutumin daidai da wannan aqidar, eh, ka gani, Allah madaukakin sarki ne ya faɗa cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, kuma in an mutu ba a dawo. Abdullahi bin Haram, baban Jabir ɗan Abdullahi, ai da aka kashe shi a Uhudu, ya nemi Allah ya ba shi dama ya dawo duniya. Allah ya ce ina, ai in an tafi ba a me ba a dawa. To tunda annabi ya faɗa cewa in an tafi ba a dawa, wannan ya nuna maka a wannan al'umma ta manzan Allah duk wanda ya koma zuwa ga Allah ya mutu ba zai dawo ba. In ka ji an ce wani ya mutu ya dawo, to dama bai mutu ba, dogo su ma ne. Yauwa, ko a ce maka wai akwai fatalwa, wai da ma'anar wani ne ya mutu kuma ya tashi a wani guri, ƙarya ne. Aljanu suna yin haka, suna iya bayyana a surar wani wanda kuka san ya mutu, mutum ya zo yana mu'amala da ku, sai a ce shine ya dawo, amma ƙarya ne. Duk wanda ya mutu aka je aka samu ƙasa baro 15 ɗin nan da itace dakwa dakwa ɗin nan, billahi lazi ba zai tashi ba. Shikenan ya riga da imani. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato ya fi mana. So in mun zo za mu tashi wa bid'atun zaharat hiya ko hiya kufrun billahi alazim, sai mu tashi a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.